Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'abuta kallon mu da sauraron mu a wannan tasha kenan. Ina mai muku barka da zuwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah, kamar kullum, kamar yadda na saba kenan, a kowane lokaci zan ɗauko wani babi kenan daga cikin ɓangaren aikin studio kenan, in ɗan ba da haske a cikin fahimtar da Allah ya sa na samu. Insha Allah yau kuma wata tambaya ce da wani ya yi daga cikin mabiya wannan tasha. Yana buƙatan ya san misali kamar ƙaƙa za a iya a yanka amshi, kamar ya ga yawanci masu aikin studio kawai kamar a cikin duhu kawai za su yanka, kawai zai ga kawai abun ya zo a daidai yanda ake buƙatan a yanka. Misali yanda za a yi a yanka daidai amshi ko kuma a yanka daidai baiti, kuma ba tare da yana shi a nashi lissahin ma kamar kawai wata lamba ce ake sa saboda abun ya zo a nan. Abun yana da alaƙa da tempo ne. Misali mu je a gurguje a ciki, amma ka amince dai da subscribe da rarraba wannan kenan a saman wasu shahuka kenan na sada zumunta. Za mu buɗe Sonar. A cikin kowane Sonar, ba dole sai Platinum ba. A cikin kowane ma Sonar. Abun ya danganta kullum da me ake ce mishi. Ya danganta da yanayin fahimtar mutum misali. Za mu buɗe sabon projet. Shi ma wannan ana jiran saboda ya danganta da ƙarfin kwamfutanka. Na wani lokacin in kwamfutan tana da ƙarfi, kana buɗewa babu wani jira sai ka gani ya buɗe da kanshi. Kaga yanzu ya buɗe kenan. Haka. Wanga yanayin nawa aiki ne, ba dole ba sai kun yi shi. Tun dama akwai channel ga sunan me ni na fi buƙatan dai in cire in zo in yi creating kin ko kuma in yi create sabon piste ko kuma sabon channel. Gashi na buɗe nawa. In ɗan jaye wannan saboda in samu hili isasshe. To kenan kamar yadda na saba zan je in ɗauko kiɗa in zo da shi direct. Misali kamar bari in ɗauki wanga kiɗan na ƙarshe da na yi. Zan zo in aza shi a nan. Kiɗan tempo kin shi ga yanan da yake na riga na rubuta shi kenan, ba sai na sha wahalar neman tempo ba. Ga yanan na rubuta shi 80 da 10 ne. Sai in fara kamin ma in taɓa komi da na kawo shi na aji, 80 da 10 zan rubuta na tempo kin shi. Sai in saurara in ji shin ya bi yanda nake so. Wannan duka mun wuce su, in kuka diba ba wani abu ba ne baƙo, in kun diba su cikin bidiyo na baya za ku gane su. Insha Allah kenan me ake ce mishi, sai mu saurara sai mu gani shin ya bi kiɗana ko kuma bai bi ba. Amma saboda mu tantance wannan muke sa haka. Yawanci ni in zan yi hakan saboda in ji in tantance ya bi tempo ko bai bi ba, sai na ɗan rage volume kin shi saboda in ji misali, saboda ga tempo kin ainihi. Kenan sai in ɗan rage volume kin yanda zan yi kamar haka. In kun saurara bai nan ga bin tempo. Me yasa bai bin tempo ko kuma ya zan yi a ce ya bi tempo kina? Tun na tabbatar da kiɗa na tempo kin shi 80 da 10 ne. Kuma na tabbatar da a cikin logiciel kin na faɗa mishi wannan kiɗan da na kawo 80 da 10, 80 da 10 yake gudu. Ya ya kamata in yi? Kullum za ka shiga tsakiyan kiɗa. Kamin ka shiga tsakiyan kiɗa ka ɗan jaye kiɗan misali, ka ɗan jaye shi haka da don a samu hili nan. Za ku ga me yasa nake buƙatan a samu hili a nan. Kenan sai ka diba tsakiyan kiɗa. Abin da yasa shi kuma nake neman tsakiyan kiɗa saboda in kuka diba a nan misali, nan babu kick. Akwai abin da muke ce ma kick ko kuma babbar ganga wadda take dum, dum, dum kenan. Ita shine kick. Yawanci masu ɓangaren harkar abun ganin suna ce mata grosse caisse. Don ka babu ta a nan. Kenan shi yasa na hi buƙata in son samu ne a nemi inda kiɗan yake complete, kamar inda yake buga yake duka deep, deep kenan misali. Misali kun ga nan yana buga. To kenan sai mutum kawai shi ɗauki wuri guda. Tunda kun ga kamar Sonar ne, in dai har ka riga ka sa tempo, ka maido wanga ƙasa, ka yi wannan shi mun riga mun wuce tuni ne nake muku. Ka maido shi a whole kenan, duk inda ka danna zai zo saman wata lamba a nan. Kaga yanzu misali ba muna saman 15 ba. Sai a danna control. Ban san me kuke cewa ba, ina zuwa kaɗan. Bari in gani keyboard.
Keyboard, keyboard, keyboard. Bari in keyboard ya hoto zan gwada muku. Kenan control za a danna. Wala control shine ga yana. Control. Ban san CTRL, ban san me kuke kiran shi ba. Control dai ne, control ko kuma command. Yawanci ana ce mishi command. Don control kenan sai a danna control. Bayan an danna control kenan ana riƙe da shi ba tare da an saki, tunda aikin hannu biyu ne. Hannu ɗaya na danne da control bisa mouse kinka, hannu ɗaya kuma shina nan ga shina danna wa'yan ga sunan. Kenan in buɗewa ne za a yi, misali wannan kiɗan ne nake so in buɗe, sai in danna control. Bari in ɗan jaye shi kaɗan yanda za ku lura. Sai ina buɗe, kun ga ai ƙara faɗi zai yi, ƙara gusa. Misali ina zuwa kaɗan. Bari in yanda za ku gane abun. Saboda da yake ba ku ganin clavier kina, yau ban saka kamera ba. Bayan mun sa wanga hilin, kamar shi ma na ce muku za ku fahimci me yasa. Ya za ku yi misali, tunda buɗe shi ne ya kamata mu yi saboda mu ga ina ne wannan babbar ganga take. Ina daidai babbar ganga take shine ya kamata mu nema. To ya ne mu ake yi a buɗe wanga abun ya buɗe? Da yawa na san sun san da hakan, to a wanda ba su san da hakan ba misali shine na gwada muku da control ne za ku riƙe misali wanga. Ku riƙe wanga. In macewa ne za ku yi sai ku dinga danna wanga, yanayin dannawan ku yanayin macewar shi. In kun buɗewa ne za ku yi sai ku dinga danna wanga. Za ku gani flash akwai wadda ta yi sama, wadda ta yi ƙasa, wadda ta yi dama, wadda ta yi hagu, wadda ta yi dama, waccan ta yi hagu. Kenan wadda ta yi hagu ita take buɗe shi, wadda ta yi dama, wadda ta yi hagu ita take liƙewa, take matse shi ya matse sosai. Wadda kuma ta yi hagu ita take buɗe shi ya buɗe, wadda ta yi dama ita take buɗe shi ya buɗe sosai. Kenan mu kuma muna buƙatan a buɗe kiɗan sosai sosai yanda za mu ganin har cikin abun gan mu gani wace ce babbar ganga cikinsu. Zan buɗe kenan ku gani. Kenan yanzu bari sai mu saurara mu ga. Hala. Babbar ganga kullum za ku ganta da alama kamar ta hi kowane girma, ta hi kowane tsawo. In kuka diba ga ta nan, duk inda kuka ga wannan ita ce babbar ganga ga ta nan. Ta hi kowane tsawo, a kowane lokaci ta hi kowane tsawo daga cikinsu. Saboda buga da take yi. In kun diba ko ina za ku gane ta ga ta nan. Duk inda kuka ga wanga mai tsawo ga ta nan, babbar ganga ce. Kenan babbar gangan nan ita ake so misali ta daidaito da lamba guda. In har aka samu babbar ganga ta daidaito da lamba guda, to duk sauran su ma za su daidaito saboda me? Saboda tempo guda ne, 80 da 10 ne. Kenan ni yanzu ina nan ga nema misali bari in komo nan. Ina son shi zo bisa abun ga babbar ganga ta guda ko? Hala. Sai in buɗe shi. Kenan yanzu ga babbar ganga ta guda nan. Ya zan yi tunda deja kuna gani ko na yi ba akwai inda ba zai zo wurin da nake so ba saboda me? Saboda wanga abu ne da ke wannan ga yana. In har shina kunne ba zai taɓa zuwa ba sai saman wata lamba. Duk inda za ka kai shi ba zai taɓa hawa ba sai saman wata lamba. Misali bari in matse shi yanda za mu fahimci juna. Kuna gani duk inda zan aza saman wata lamba zai zo, ba zai taɓa zuwa misali nan ko na so shi zo tsakiyar nan wurin ba zai taɓa zuwa wurin ba. Ba zai zuwa ba tsakiyar misali lamba nan 12 ne nan 13, ba zai taɓa zuwa tsakanin 12 da 13 ba. In dai har shina a haka. Amma ya zan yi ya zo? Sai in kashe wannan. Kuma kashe shi kawai taɓa shi ne zan yi so guda. In na taɓa sama gare shi ya mutu. In ya mutu zan iya kai wanga abun duk inda nake so, duk wurin da nake so zai zuwa. Amma in har shina kunne, wanga dai ga yanan mai snap kenan. In har yana kunne ba zai taɓa zuwa ba sai saman wata lamba. Shi ne amfanin shi saboda in an riga an sa tempo kenan kullum ya zamanto yana kunne. In bai kunne, in har yana kunne misali in har na ja ba zai taɓa gushe ma bakin lisan da na bashi ba. Amma in har shina kashe, in har yana kashe, in har na ja kawai taya zai yi su kenan ba zai taɓa zuwa ba cikin lokacin da na bashi. Kenan yanzu sai mu kunna shi mu aza wanga namu. Kenan da na yi haka na tabbatar da yana bisa 13 ko sai in kashe shi sai in buɗe. In na buɗe shi sai in zo in nemi babbar ganga guda. Misali ga ganga guda nan wurin.
Sai in jawo shi a hankali, sai in daidaita ita babbar ganga da me ake ce mishi, da wannan saitin nawa ba tare da na taɓa ba, sai in kunna shi. Kuma ga in tai in mance kunna shi, ana iya a kunna shi a nan, a taɓa ya mutu ya tashi, ya taɓa, a taɓa ya mutu ya tashi, ko kuma a danna bisa lamba, bisa N, bisa N wannan. Bari in girmama da ita yanzu za ku gane ta bisa wannan. In kun danna ta zai ɓace, in kun danna zai hito. Kuna gani in kuna kallon shi, in kun danna zai hito, in kun danna zai ɓace. Kenan sai a kiyaye danna lamba N, dan da ka danna ta ba cikin rashin sani ba. In kana cewa bari ka ɗauko amshi ka rarraba amshi, sai dai shi ta hawa baka jin ya hau saman kiɗa. A tabbatar da cewa kullum wanga abun yana kunne. In dai har kiɗanka ya hau tempo, ka tabbatar da kullum wannan abun yana kunne. Kenan in ya hau sai mu saurara sai mu ji in ya bi tempo yanzu. Yanzu kun saurara kuna ji yana nan ga biye da tempo. Wala tunda ya riga ya bi tempo, sai ina iya in matse shi. In nan matse shi sai in dawo nan farko. Dawowa farko shi kuma abun da ko ina kake in kana so ka dawo daga inda ka hota, in dai suna ne kuma kowane irin suna. Bakin abun da za ka danna wannan ne. W kenan ko W. Shi za ka danna duk inda kake a cikin suna. Misali bari in ɗauki a nan. Duk inda kake ma in dai kana son kawai ya dawo maka farko, kawai W za ka danna. Da ka danna W za ka gani kawai ya dawo maka farko. Kenan sai mu zo mu saurara mu ji. Kun ga yanzu yana biye da kiɗan mu yanda ya kamata. Kenan sai mu jayo shi. Tunda deja kuna ga hili, hili da yawa nan, sai a jawo kiɗa a maido shi nan. Ka a cilasta mishi ya wuce inda bai iya zuwa. In kuka ga ya tsaya nan kenan nan ne daidan shi. Kawai a tsayar da shi a nan. Kamar haka. Wala donc kenan kiɗan yanzu ya riga ya hau tempo. Ya zan yi in, me ake ce mishi, in yanka, ya zan yi in yanka baituka na misali. Nan da yake introduction ne, mabuɗi ne kuwa, mabuɗi, sai in zo daidai inda nake tunanin baiti zai fara. Kenan yanzu kun ga nan ne baiti yake fara. Ba sai wani na yi wani lalube ba, in dai na yi wancan lissafin kuma na tabbatar da cewa wanga abu yana kunne. Duk inda zan hau da wanga, ba wai duk inda zan hau da shi a saman daidai zai zo, ba zai taɓa gusawa ba. Kenan kun ga yanzu nan kawai ina iya in yanka. Ba sai na tsaya na yi lalabe ba misali. Sai in saurara, ina kallon da shi ina saurare. Misali ne nake nan gaba da. Kenan nan yake ida kawai sai in yanka kuma. Kuma sai in zo nan in yanka shi ma. Sai mu ci gaba mu jira baiti ya gama. Shi ma baiti ga inda yake gama nan. Da yake baiti biyu ne na kiɗa daban-daban kuwa, masu launi daban-daban. Kenan wannan shi interlude ne. To kenan yanzu kun ga nan muna da amshi guda, nan muna da amshi guda, nan muna da baiti guda, nan muna da baiti guda, nan kuma muna da interlude. Misali ne zan ba da. Bari sai in sauke wa'yanga a ƙasa. In maido su a nan. In ɗan liƙe su saboda ka a ji maganarsu misali. Nan na san da amshi ne. Wala. Nan kuma na san da baiti ne. Kenan bakin abun da zan yi kawai da baiti da amshi kawai su zan haɗe. Zan taɓa bisa control ne ana son a yi selection nan da yawa, misali a zaɓi ɗa da yawa, ko kuma ina so in ɗauki wanga kawai da wanga, ko ina so in ɗauki wanga kawai da wanga, ko kuma ina so in ɗauki dai ɗa biyu misali wanda nake so misali in gudda ko kuma in yi kofiyan su, in yi kofikin su haka su ruɓanya. Kenan control ne ake riƙewa. Control ne wannan za ka riƙe, kana riƙe da shi da harce guda.
Afuwan. Kana riƙe da shi da farce guda sai ka taɓa waɗanda kake buƙata. Ka gani yanzu da wanga da wanga da wanga amshi ne, wanga baiti. Kenan su zan raba baiti amshi, baiti amshi. Ban san baiti nawa ba ne ba zan yanka misali. Kamar haka in bakin iya baitukan dai baiti amshi, baiti amshi da zan yanka. Kenan sai in tunda wanga da wancan duka iri ɗaya ne zan ma iya in cire shi. Na yanka, bari in gani. Na yanka baiti ɗaya, baiti biyu, baiti uku kenan da amshi uku. Kenan zan sa busa ta tsakiya ga ta nan. Da na ɗauko ta kawai hawa za ta yi, ba wai sai na tsaya wani lalabe tun da wanga abun yana kunne. Shine amfanin shi. Da na ɗauko duk inda zai zan ɗauko in da na hau da ba sai ka ji wani abu ya gusa ba, ba zai taɓa gusa ba. Za ka ji shi ya zauna a wurin shi misali. Kana ga ya zauna. Kenan dama waƙan tana wa baiti uku uku ne, baiti uku farko haka, baiti amshi, baiti amshi biyu kenan, baiti amshi uku kenan. Sai in ɗauki kuma wasu har yanzu in zo da sunan ƙarshe. Kenan bayan na yi baiti uku nan an yi busa ta tsakiya sai in wuce kuma ga ina da baiti uku nan ga yana. Ina so in liƙe da amshi, in kuma ina so in wani abu zan sa daban kuma in sa. Kenan in amshi ne zan zo in kashe a haka misali, saboda misali a fahimci cewa waƙa za ta ƙare tana yi tana sauka sannu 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 haka misali. Shi kuma kashi sabkewan yanda ake yin shi. In mutum ya zo misali a in kuna dibi duk in kuna yawo da mouse ko suri, kun ga da na zo nan ya nuna mini ina buƙatar in gudda wannan abun ne ya je, shi yasa ya gwada min wanga tambari. In na gusa na zo nan ƙarshe kuna ga ya gwada min in ina son in sabke shi sai in riƙe suri kina in danne kamar in riƙe shi haka sai in ja har inda nake so ya tsaya. Kenan yanzu ina saurare yana yi yana sauka yana sauka har waƙa ta ƙare a sannu sannu. Kenan kun ga haka na samu kiɗa na complete. Ga nan zai yi minti 3 da second 14. Kenan babu wani wahala gare shi. Duk da yana da wahala in baka sani ba, amma ina tunanin cewa ga kwatancin da na yi an samu ƙarin haske, kuma inda ba a gane ba in sha Allahu za a yi tambaya a cikin commentaire ko kuma comment in Allah ya yarda, tunda ina bibiya abun kai a kai in sha Allah. Kenan a kowane lokaci in akwai wani abu da ya ɗame muku kai ko kuma ya shige muku duhu sai ku min bayani. Bi iznillahi a ci gaba da rarraba wannan kawa kenan ta ƙara ma juna sani a bisa kan aikin studio. Na gode sosai kenan, sai dai mu haɗu in zan ce mu haɗu in Allah ya yarda a bidiyo na gaba in sha Allah. Sai an jima ku.